أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci mai albarka, kuma kuna tare da wannan tasha taku mai albarka, watakan Alwilaya TV Hausa, wacce take ɗauke muku da shiri na musamman mai taken Misbahul Huda, wanda yana bayani ne akan abin da ya shafi waƙi'a ɗin Ashura da kuma wa'innan ayyam ɗin wanda suka shafi Imam Hussein alaihi salam, wanda a yanzu haka muna tare da shi babban malaminmu wanda shine zai gabatar mana da wannan barnamij ɗin, wannan shiri, da kuma gabatar mana da duka wa'innan bayanai da abin da suka shafi Imam Hussein alaihi salam. Ma'ana shine a Sheikh Muhammad Awal Ibrahim, wanda yanzu haka muna tare da shi, kuma za mu koma zuwa gare shi domin ya zama mun ji daga gare shi abubuwan da suka faru. To, Allah gafarta malam, barkan ku da zuwa. Na'am, to sannan ku da zuwa malam. To Allah gafarta malam, da yake kamar dai baya kun yi mana bayanai sosai akan abubuwa da suka shafi shi wannan ita wannan Ashura da kuma wa'innan ranaku. To yau abin da muke so mu tambaya akan shi shine, kamar yadda misali yake a tarihi cewa Imam Ali alaihi salam a zamanin khilafa ɗin shi ya zama duk da khilafa haƙƙin shi ce, kamar yadda ya tabbata cewa misali wannan haƙƙin shi ce, har yake magana a Nahjul Balaga cewa laqad taqammasaha fulan fa innahu la ya'lamu anna mahalli minha mahalli al-qutb min ar-raha, har zuwa ƙarshe, wanda wannan maganganun suna tabbatar da cewa ita khilafa ɗin haƙƙin shi ce. Sannan sai ya zama Imam Ali alaihi salam bai tara wasu runduna ba ya fuskanci waɗanda suka anshi wannan haƙƙin nashi domin ya zama ya yi kwama da su. To shi ma da aka zo kan Imam Hassan da ya zo ya yi yunƙurin tara runduna, amma saboda yanayin matsalan mabiya sai ya zama abin bai yiwu ba na fuskantar shi wanda ya anshi wannan khilafa ɗin tashi. To amma kuma sai ya zama shi Imam Hussein alaihi salam ya zama gashi meye sababin da ya zama ya miƙe ya yi gwagwarmaya da wa'innan azzaluman da suka ƙwace mishi wannan khilafa, ko kuma da suka ƙwace wannan khilafa ɗin suke a kai, dan zai zama akwai wasu dalilai tun da shi har Imam Hussein ya zama ya iya tsayawa da har sai da aka gwabza da sauransu. To muna so mu san wa'innan dalilan, Allah gafarta malam, daga gare ku.
Na'am, insha Allah.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
وآل محمد.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, ga wata malam.
Na'am,
Tambayar da kuka gabatar sosai tana da muhimmanci sosai, musamman duk zamani wanda ya gabata kusan ana buƙatar a san irin wannan amsar tambayar, musamman yanayi yana bada wa mutane kullum ana ƙara nisa da zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallam, kuma shubha tana ƙara daɗuwa, tana ƙara samuwa, saboda an yi nisa da nassi, kamar yadda malamai suke faɗa. Nassi mana shine Alƙur'ani da kuma riwayoyi na ma'aiki, wanda gashi nan yana raye, yana faɗa mamu abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi kuma yake buƙata. To ana ƙara yin nisa gare shi, zaka shubuhohi suna zuwa, har ma abin da ba a yi tsammani ba. Yanzu shubuhohin da ba su zo yanzu ba ga zamanin mu, bayan wucewar mu zaka ne wasu shubuhohi suna zo musu.
Sababbi ne kullum suke
Saboda mu a wajen wasu mun yi kusa da lokacin saukar da Alƙur'ani da lokacin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka ana buƙatar warware da yawa daga cikin shubuhohi wanda suke kewayewa cikin Zukatan mutane, ba ma musulmi kaɗai ba, musamman waɗanda suke son su shiga musulunci, ana iya ruɗe su da irin wannan shubuhohi ɗin sai su yi nisa, ko kuma waɗanda suke son su karɓi tashayyu, su riƙe Ahlul Bait alaihi wasalam.
Na'am. Mazhaban gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wa mazhabi wanda yake shine ingantacce, shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ta nuna cewa shine yake akan daidai. To in mutum da yake son ya karɓe shi, zaka ana ta son mishi da shubuhohi kamar irin wannan wanda kuke buƙata kuke tambaya ta gabata cewa muna son mu sanya aka yi, me yasa Imamu ya kiyamu?
Na'am. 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 Na'am.
Kamar da wasu ma suna cewa a ƴan shi'a shine suka kashe shi, kamar irin tambayar da kuka taɓa gabatar, wanda duk insha Allah za mu zo da guda guda, insha Allah za mu warware wannan shubuhohi.
Na'am. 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 Masha Allah. Na'am. Na'am. Na'am.
To lalle gafata malam, Imam Ali alaihi salam, kamar yadda kuka ishara, da ya samu ansar waɗanda za su tashi, mataimaka wanda za su taimaka a kama abin da yake son ya yi yunƙuri ya kauda abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi.
Na'am. Mabiya, mataimaka.
Da ya samu mabiya ɗin, da ba zai bari wannan abu ya faru, da ba zai zanna gida ba ya bar wasu ne ke khilafanci, su ne ke jagorancin addinin musulunci.
Na'am.
Sannan kuma duk da dai cewa akwai yanayin wannan lokacin musulunci bai fara taɓarɓarewa ba kamar yadda bayan wucewar Imamu Ali da zuwan Imam Hassan alaihi salam, musuluncin duk ya fara taɓarɓarewa, ya fara samun matsaloli, ya fara samun sauye-sauye, ya samu ababe daban-daban wanda zuwa lokacin Imam Hussein alaihi salam abin ya ƙara yin ƙamari.
Na'am. Na'am.
Sai ya zamanto Imam Hussein alaihi salam ya ga lallai dolin shi ne, wajibin shi ne ya tashi. To kuma daman sharaɗin tashi ka yi ƙiyamun, ba yiwuwa kai kaɗai ka tashi ka yi ƙiyamun, kana buƙatar mataimaka.
Na'am.
Wanda kuma wannan yana daga cikin sharaɗi na a tashi a yi yunƙuri a yi yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah.
Tashi.
Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shi kaɗai bai yi yunƙurin ya zo da yaƙi ba, sai dai ya taba mutanen shi haƙuri wanda suna ta imani kaɗan kaɗan, yana ba su haƙuri, har ma ya ce musu ku gudu ku je Habasha.
Wa alaihi.
Dai wannan lokacin
Da kuma da sanda ya zama ana da'awar sirriya wurin shekara 3, har kuma aka ce a yi hijira, har sannan aka dawo aka ce a yi hijira ta biyu zuwa Madina.
ana da awa ta yawwa, wannan lokacin ba a da ƙarfi. Aha, yawwa. Ka gani kenan, saboda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya san wannan lokacin idan ya ce yaƙi zai yi yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah. Ka gani za a shafe shi, a shafe duk wanda suke tare da shi. Saboda haka wannan hankali ma yana ba da cewa dole a samu mataimaka, duk da cewa ba wai wannan shine manufar addini ba, wai yayi yaƙi.
Na'am.
A'a, shi idan zai samu mutane su karɓi musulunci cikin sauƙi haka yake so, ba wai yaƙi shine hadafi ba.
Na'am.
Da mutane za su karɓi wasiyar da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya gabatar musu lokacin da ya ce musu gashi Husaini da Hassan shugabannin samarin aljanna ne, wanda yake son su ya so ni, wanda yake kin sa wato kamar yaƙi ne, wanda yake son su kamar ya so ni ne.
Sai alaihi wa sallam.
Duk
Shuwagabanni ne su, ko sun tashi sun yi yaƙi ko ba su tashi ba.
ko aha, ma'ana ko su riƙe imamanci sun zama jagorori a cikin al'umma, ko ba a bar su ka zama jagorori ba, su dai waɗannan jagorori ne yardaddi daga Allah.
Ko sun riƙe imamin. Na'am.
Yana tunan mutane muhimmancin su. To amma mutane sai suka yi watsi da wannan maganganun na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To kenan idan muka gangaro zuwa yanzu, abin da muke son mu nuna ma al'umma shine ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam shi kankan shi tashin da ya yi saboda musulunci yana cikin haɗari ne yake tashi ya yi yaƙi.
Na'am. Na'am. Alaihi wa sallam.
Kuma haka ɗin ma yana faruwa bayan ya samu mataimaka. Ba wai haka kawai zai tashi ya yi yunƙuri ya abin gaba ya ce yaƙi za yi saboda ɗaukaka kalmar Allah.
Na'am.
Wannan mu fahimce shi. Sannan mu fahimci abu na biyu cewa musulunci da ya zo, ya zo ne dai ya kawo shari'a. In ya same ta cikin sauƙi kamar yadda wasu ƙasashe suka karɓa ba tare da an yi yaƙi ba, wannan shine abin da aka fi so.
Na'am, tunda dama da farko sai an tura cewa misali ga saƙon musulunci.
Yawwa, ga saƙo ga aha, shi kenan ba buƙatuwan yaƙi.
Inda sun karɓa shi kenan ba buƙatuwan yaƙi. Ba hadafin addini ba ne yaƙi.
Yawwa, ba hadafi ba ne. Kuma in ba masu jagorori ba irin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, da imma wani yanzu ba a bashi dama, alaihi salam, ba a bashi dama ba ya fito ya ce zai yi yaƙi a halin yanzu da muke ciki.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alaihi. Shi ne wanda misali malamai kuke cewa misali jihadul ibtida'i, wanda a ce mutum ya fari yaƙi ya abin.
Yawwa, yawwa, babu shi yanzu. Eh, babu shi. Sai idan an kai muku hari yanzu kuna neman ku kare kanku, wannan akwai shi.
Na'am. Ya zama na kariya da kai.
Yawwa, tunda ba mu da imami wanda yake ma'asumi yardadde daga Allah a halin yanzu, ba bayyane yake ba.
Na'am. Yanzu wanda yake a cikinmu a bayyane a cikinmu rayuwar gangar jiki.
Imamun zamani ba bayyane yake ba, amma da bayyane yake shi yana iya ya fara yaƙi idan ya, saboda shi ya san abin da Allah subhanahu wataala yake so. Yana da irtibat, yana da alaƙa da Allah subhanahu wataala fiye da kowace halitta. Daman amfanin a'imma a cikin doron ƙasa wannan shine.
Wa in min ummatin illa khala fiha mi Nadhir.
Nadhir.
To wannan mai gargaɗin zaka samu yana da alaka ne da Allah, shi yasa Allah ya aiko shi a cikin al'umma. To mu yanzu saboda imamin mu yana cikin gaiba wadda take babba, yana cikin ɓuya, to shi yasa ba mu da haƙƙin mu fara yin yaƙi. Kamar da wannan daman ba shine ma abin da muke buƙata ba.
Ba Hadafin addinin ne ma.
Ba hadafi ba ne wannan. Shi ma kan kai shi idan yanzu sai in ya ga wasu mutane waɗanda sun ƙi su karɓi musuluncin, an kira su, an kira su, an bayyana musu haƙiƙa ga yadda take, amma sun ƙi karɓa. To a wannan lokacin ne dole da umarnin Allah shi ma subhanahu wataala zai fara yaƙi, ce zai yaƙe su, shi ma kuma sai in yana da mi mataimaka.
Na'am, sai in yana da ansar, kamar da hatta na Annabi Isa, abin da ya shafi tafiyar addini ga baki ɗaya, misali Annabi Isa ma yana cewa man ansari ilallah.
Yana da mataimaka. Ilallah, yawwa.
Sannan ya zama hawariyun suka ce na hana ansarullah da sauransu.
Suka ce ga Ahsantum.
Gaba ɗaya addini tafiyan shi yana buƙatan mutane mataimaka Ta kowane ɓangarori da dama.
Ne. Ƙwarai ƙwarai. To shi yasa Imam Ali bai ce wani yunkuri, sannan Imam Hassan haka nan sai ma ya sulhu da shi da Muawiya. To shi Imam Hussein alaihi salam, sai wasu mutane suka yi da'awa, don haƙiƙa ba mu ce musu 'yan Shi'a, wasu mutane suka yi da'awa cewa su suna tare da shi, su shi'ar shi ne. Wasu daga ciki akwai 'yan shi'a shi, amma wasu daga cikinsu ba 'yan shi'a shi ba ne. Shi'atu al Abi Sufyan ne. Shi'ar iyalan baban Sufyan, wadda haka Imam Hussein dama ya kira su a wurin Karbala, a garin Karbala lokacin da suke yaƙin nan, yake ce musu ya shi'ata ali Abi Sufyan. Haka yake kiran saboda ya san su ne. Dan ba yi malam hankalce a ce wannan mutanen ka ne, gafata malam, kuma a hito a ce wai su yaƙe ka. In dai haƙiƙa mutanen ka ne, ba za su yaƙe ka ba. Ko ma me ake yi, ko ba su taimake ka ba, ba za su yaƙe ka ba. Ko da ba su taimaka maka cikin hanyar ka ba, to lalle ba za su hito su daga takobi a kanka ba.
Na malam, musamman mutumin da yake da itiƙadi da cewa wannan imami ne maftaradu da'a, wanda wajibi ne a mai da'a daga Allah. Bai yiwa ya zama wannan mutumin a ce kuma ya juya ya yaƙi imami.
Ya juya yaƙi imam. Mafi yawansu daman suna bibiya ko kuma ce mabiya ne na Abi Sufyan ko mutanen Abi Sufyan irin su Muawiya. Yani mabiyan Banu Umayya. Daman hakika su da suka nemi Imam Hussein ya zo, su a matsayin suna kallon shi ne a matsayin khalifa, ba wai imami ma'asumi ba. Gafata mala, suna kallon shi ne a matsayin khalifa, kamar da muka san Imam Ali alaihi salam a lokacin shi ma, wanda suka fito suka ce muna tare da kai ya Imam Ali, kai ne khalifa yanzu. Sun yarda shi ne a matsayin khalifa, ba yau a matsayin imami ba.
Imami ma'asumi.
Ma'asumi wanda can
yake nassi daga Allah cewa a mai da'a.
Wancan nasi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ta faɗa cewa, wanda mun karanta shi, wanda ke sanya rayuwa irin rayuwa ta kaza, ya mutu irin mutuwa ta, ya ce fal yuwali aliyan min ba'di. Ba wai sun riƙe shi ba ne a matsayin wannan magana ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sun gari a yanzu shine a matsayin khalifa, ya zo su riƙe shi ne jagora. A wannan lokacin da suka fahimci ma yanzu kamar yana mukhalafa abin da ra'ayinsu yake so, hita suka yi bayan shi, irin su Khawarij. A nan muke fahimta cewa kenan su lalle ba wai sun riƙe shi a matsayin ma'asumi ba. Ma'asumi, in ma'anan ma'asumi, imami wanda yake yarda daga Allah, wanda baya kuskure, wanda duk abin da yake yi Daidai ne.
daidai ne.
Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da mu, mu ɗauki a imma haka nan, dan haka suke a wurin Allah. Amma sai mutane suke ɗaukar su a matsayin khalifa, kamar yadda khalifa Abubakar yake, haka khalifa Umar, haka khalifa Uthman, shi ma haka suke ɗaukar shi Imam Ali khalifa. Shi yasa ko da sun yi sallah bayan shi, ba mu ɗaukar su wayan shi a shi ne. Haƙiƙanin al'amari ba wai shi arshi ba ne.
Ma'ana malam, yan shi'a shi da ma'ana misali wa'annan suna da itiƙadin wannan khalifofi da manzon Allah ya faɗa cewa bayan shi 12 ne. Su ba su da itiƙadin cewa wannan imami ne wanda wajibi ne a mai da'a daga Allah. Kuma algafata malam, in mutum ya duba misali ta'arifin Shi'a a littattafan da suka zo akan ta'arifin Shi'a, wanda suke magana akan sun kakkasu, misali akwai shi'an da akwai wanda suke kallon Imam Ali a matsayin khalifa wanda yake muftaradu da'a kamar yadda, sannan kuma akwai kuma mabiya kamar yadda kuka yi bayani, suna kallon shi Wanda yana da fifiko akan sauran sahabbai. Shi kuma yana da kusanci da Ahlul Baiti. To da duk wa'innan kashe-kashe din suna nan a abin da ya shafi ta'arifin Shi'a sun ka kawo wannan.
Ƙwarai, ƙwarai.
Ba duk wanda aka ce Shi'a ba ne yake nuna cewa wannan shi Shi'a ne wanda yake da itikadi da imamanci 12 bayan manzon Allah.
Bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda itikadi da irin wannan imamancin shine kana itikadi da wasiyyin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Wasiyin ma'aiki kuma kamar ma'aiki ne. Kamar photocopy ma'aiki ne sallallahu alaihi wa sallam a doron ƙasa. Kamar yadda aya wadda makaranta ta ayatul mubahala, lokacin da aka ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ku zo da ƴaƴayenku da ƴaƴayensu su ma su zo, ku zo da matayenku zo da matayensu, ku zo da mi?
Da kawukanku.
Kawukanku. Wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi?
Ya zo da Amirul Mu'minin alaihi salam.
Amirul Mu'minin. Ma'ana kenan in babu ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, babu shakka wanda zai maye wurin shi, wanda zai iya kula yayi aiki kamar irin na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da yarda Allah, kuma duk abin da zai yi Allah ne yarda haka nan, shine Imam Ali. Babu da shi. Kuma da musulmi gaba ɗayansu a wannan lokacin ba a yi son rai ba, wasu ba su zo wanda suka shiga musulunci wanda za mu ishara kan shi, sun shiga musulunci ne ƙaharan, an sa su cikin musulunci ne ba don suna so ba, musamman familin Banu Umayya.
Dangin Banu Umayya.
Dangin Banu Umayya, su Mu'awiya, su Abu Sufyan, an shigar da su ne kaman abin ya yi ƙarfinsu ne, sun ga yanzu ƙudurar musulunci ta yi ƙarfi ko ina, an zo an yi fathu Makka, dole suka ga kawai abin da za su yi su bi musuluncin haka nan don ka azar da jininsu, in ba haka nan za a shahe su. Suka yarda, suka ce kawai sun yarda musulunci. Amma haƙiƙa sai ta bayyana bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda tarihi ga yanan bai ɓoye ba, za mu karanta cikin littattafai na Ahlus Sunna da littattafanmu duk gashi nan cikin tarihi ya nuna cewa ga yadda suka zanki nuna lalle su haƙiƙa ba su yarda wannan musuluncin ba, sun dai karɓa ne kawai saboda ba wata hanyar da za su yi. Suna ganin an amshe musu ma duniyarsu, an amshe musu mulkinsu, an amshe musu duk wani matsayi nasu, kuma mutanensu wasu wanda a wancan lokaci aka yi ta kira su karɓi musulunci suka ki karɓa, musulunci ya kauda su, tunda sun ki su karɓi musulunci kuma sun ce dole suna son su yi maganin musulunci, su ɓadda musulunci. A wannan lokacin musulunci me zai yi? Shi ma musulunci zai ƙoƙari ya kauda su, saboda wannan umarni ne daga Allah, dan yana son ya ɗauka kalmar shi. To a wannan lokacin ne, gafata malam, abubuwa dama suka faru har ya jawo ƙiyayya ma ga Ahlul Bait, tunda irin jagora jarumi Imamu Ali alaihi salam ya yi ta zidda jinin da yawa daga cikin mutanensu saboda kuma musuluncin da ya ɗaukaka. Alhali da sun karɓi musulunci, haƙiƙanin musulunci, me za su yi? Za su bi su yanzu in mutanen ku wanda aka kashe a wancan lokacin su ba 'yan aljanna ba ne, ku ku yi ƙoƙari ku zama 'yan aljanna mana. Amma me suka yi? Sai suka taso da baƙin cikin 'yan uwansu wanda aka kashe.
Kamar ɗaukar fansa suke.
Da neman fansa. Su ba su ji daɗin abin da ya faru ba. Kallon wannan abin yasa bayan wucewar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam sai suka yi ta ƙoƙarin yunƙurin su takura ma iyalan gidan annabi da kuma duk masu son su ma. Sai suka yi watsi da duk wata falalawar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa game da Ahlul Bait, game da hanya madaidaiciya wadda za a iya riƙe a kai ga Allah, a kai ga yarda Allah. Sai suka yi watsi da duka wannan. Sun san da cewa ita ce nan ake bi, ita ce ake bi, amma kawai saboda suna jin takaicin abin da ya faru a wancan lokacin, wanda kamar da muka faɗa, da sun zama masu hankali, dama an ce imani ba mai karɓa shi sai mai hankali. Gafata malam, sai mai hankali. Da sun zama masu hankali suka yi tunani kan wannan addini ho shine mafita tasu a wannan duniya din, a lahira ma kuma, da me za su yi? La aƙalla su su yi ƙoƙari su ceci kansu. In sun ceci kansu, wal Allah ya ba su dama su yi shafa'a wa'ancan, su ceci wa'ancan. Kaga duk za su iya su yi mi su samu tsira. Amma me suka yi? Sai suka kwammace da su da waɗancan, kai bar ma su zo su yi abin da ya waɗancan muni, shine munafici. Suna da rigar musulunci, suna nuna mutane su musulmi ne, amma a haƙiƙa su ba musulmi ba ne. Kuma wannan, gawata malam, irin wannan abubuwan ba wai kawai a cikin addinin musulunci suka faru ba. Shine misalin da za mu fara, za mu yi bayani a kan shi, abin da ya sama Imam Hussein alaihi salam ya yi ƙiyamu. Na ɗaya, Kamar ishara da muka yi, wanga dogon bayani da muka yi, akwai ansar, ana cewa kusan 20,000 suka nuna sun yi bai'a ga Imam Hussein alaihi salam, suna jiran shi ya zo.
Mataimaka.
Mataimaka ne, za su taimaki addinin Allah tare da shi. Suka nuna su shi arshi ne. To wannan ɓangare guda ka kenan, yana da ansar, yana da mataimaka. To yanzu menene zai sa ya kalli wannan mataimakan har ya fito da nihin su ɗaukaka kalmar Allah? Fasadi da canzawar da ya faru a cikin addini, wanda sai ai wannan abin ya faru ne har za a yi tunanin bari a zo a kawo sauyi ko a kawo juyin juyi hali. To akwai shi ɗin kenan. Abubuwa guda biyu sun haɗu: mutane, addini an sauya shi, an karkatar da shi ba yadda yake ba, sannan kuma gashi ya samu mataimaka. To me ya saura yanzu? Sai a fito kenan a ɗaukaka kalmar Allah. To yanzu abin da za mu ishara a kan shi shine wannan halaye wanda mutanen musamman Banu Umayya suka ɗauka ba wani abu ba ne ba wanda yake boyayye a cikin littafin Allah. Akwai wasu daga cikin mutanen da suka gabata a zamanin annabawan da suka gabata, wanda za mu kawo misali, su ne Yahudawa. Sun yi wani aiki irin aikin da musulmi suka aikata bayan wucewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na jirkita addini kenan.
Na jirkita addini, na sauya addini, na karkatar da addini. Su ne mutanen Yahud. Mutanen Yahud, malamai daga cikinsu, gafata malam, kenan ba dukkan Yahudawan ba, sun canza daga kalmomin Allah subhanahu wata'ala. Lokacin da Annabi Musa alaihi wa ala nabiyyina wa alihi salam,
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya neme shi da ya ji da mutane waɗanda yake ganin sun cancanci su je su saurari saƙo daga Allah subhanahu wata'ala, su ji maganar Allah subhanahu wata'ala, su yi zaɓi mutane har mutum ɗaya ɗaya har mutum 70 ya ji da su. To waɗannan 70 dukansu an ce Imam Annabi Musa ya zaɓe su a matsayin malamai ne, sun samu karantarwa daga ɓangaren shi, za su iya riƙe abubuwan da za su ji daga Allah subhanahu wata'ala.
Annabi Musa.
Amma me yake faruwa? Suna jin abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, da suka zo sai suka canza. Abin da za mu karanta a nan kenan.
Na'am.
Littafin Allah subhanahu wata'ala idan muka buɗe shi, gashi Alƙur'anul Karim, Alƙur'anul Karim wanda Haramaini Sharifaini su suka ɗauki nauyin buga shi. Sai bugun Saudiya kenan, wanda Ba na Iran ba, don su tabbatar da yawa littafin da muke karanta gashi nan.
Bugun Saudiya kenan? Ba na Iran ba ne. Ba kuma na Iraki ba ne, na'am. Na'am.
Aljuz'ul khamis kenan, juz'i na 5 cikin wannan littafi din, Suratul Nisa. Ayar da za mu fara karantawa wadda za mu fahimci lalle wasu daga cikin Yahudawa, to malaman Yahudawa, sun canza kalmomin Allah subhanahu wataala. Wannan misalin za mu kawo shi ne don mu gani ashe lalle kamar wasu masu kiran kansu musulmi ne, alhali Yahudawan musulmi ne, suka shigo a cikin musulunci suke canza addinin musulunci, kamar yadda waɗancan wanda suka gabata su ma suka zanki canza addinin Allah. Allah subhanahu wataala ke cewa a cikin wannan sura, Suratul Nisa, aya ta 46, yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhihi wa yaquluna sami'na wa asaina wasma ghayra musma'in wa ra'ina layyan, har zuwa ƙarshen aya. Daga cikin Yahudawa, in ji Allah subhanahu wata'ala, suna canza kalmomi daga inda suke, su ɗauki lafazi ga yadda yake, su canza lafazin. Kaga aka canza lafazi, ma'ana ma tana canzawa, babu shakka. Ko kuma su canza daga haƙiƙa wadda take a tabbace, su faɗi wata magana ma wadda babu ita. Kenan in can sun canza abin da ke da kwai zuwa wani abu wanda babu shi, wani wurin kuma su ƙara ko su rage abin da dai suke so. Haka suka zanki yuharrifuna al-kalima. Na'am, yuharrifuna al-kalima amma mawadi'ihi, kuma su ce wa yaquluna sami'na wa asaina.
Ƙarar za su faɗa su ce mun ji kuma mun saba.
Sun ji haƙiƙanin saƙon da ake so a isar na Allah subhanahu ta'ala, sun ji amma kuma sun saɓa.
Kenan na'am, sun saba. Kenan abin da za a yi sai a yi kenan.
Subhanallah.
Sun saba.
Subhan.
Allah yake faɗa ga haka suka zanki. Wannan zuwa nan mun karanta abin da ke cikin wannan aya ɗin. Mu je aya ta gaba a cikin Suratul Baqara, aya ta 75. A nan kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara maimaita shigancin irin wancan faɗar tashi, inda yake cewa afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Shin yana magana da musulmi, kuna kwaɗayin ku shiryar da wa'anga mutanen Yahudawa, ku shiryar da su su yi imani, alhali ba ku san wasu ɓangare daga cikinsu ba, wanda wannan ɓangare na da muhimmanci, malamansu ne. Sun kasance suna jin zancen Allah subhanahu wata'ala, amma mi thumma yuharrifunahu, sannan suna canza shi min ba'di ma aqaluhu, bayan sun ji magana ta Allah kuma sun yi tunani akan ta, amma kuma sai su zo su canza. Wa hum ya'lamun, sun san abin da suke, sun san sun canza din, akan sani suka canza.
Akan sani suka canza.
To yanzu gafata malam mizami, mu zo mu karanta tafsiran malamanmu game da wannan ayoyi din wanda muka karanta yanzu. Ko ba komai mu karanta aya guda daga cikin su, thumma yuharrifunahu, wannan wanda muka karanta da ƙarshe cikin thumma yuharrifunahu ɗin nan, mu duba cikin littafin al-Amthal fi tafsiri kitabillahil munzal na al-Allama al-Faqih al-Mufassir al-Sheikh Nasir Makarim al-Shirazi, mujalladi na farko nashi, ga kuma shafin shi ma, bangon shi wanda ke farin bango wanda za a iya karanta abin da muka karanta yanzu.
Na'am. Said na Sheikh Makar. Ashirazi, na'am. Na'am.
Me yake faɗa a cikin littafin nashi? Yana cewa warada fi asbabin nuzul anna majmu'atan min bani Isra'il hina adu min jabal at-tur qalu sami'na anna Allah qala li Musa i'malu bi awamiri qadara istita'atikum watrukuha mata ta'azzara alaykum al'amala biha.
Na'am.
Suna yana cewa yana daga cikin dalilan da yasa wannan aya ta sauko ta afatatma'una an yu'minu lakum.
Na'am.
Yake cewa wasu jumla, wasu mutane na daga cikin Banu Isra'il, lokacin da suka dawo daga ganawar da suka yi tare da Annabi Musa a wurin dutsen Tur, sai suka ce mun ji abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ma Annabi Musa, mun ji.
Na'am. Na'am.
Kenan su ma sun ji, ba wai ba su ji ba. Amma me suka ji? Cewa suka yi wai haka Allah ya ce i'malu bi awamiri, ku yi aiki da umarni na wanda na kawo, amma mi qadar istita'atikum, yadda kuke iyawa. Wannan magana kusan zaka ji tana karɓa hankali. Watrukuha mata ta'azzara alaikum, sannan ku barta lokacin da kuka kun kasa ba ku iya, ku bari, ba dole sai kun yi ba. To daga nan wurin ko daga nan kana fahimta ba haka Allah subhanahu wata'ala yake nufin saƙon ba, amma su sai suka zo da shi wanda wani in yi ji hankali na karɓa.
Na'am, saƙon ba.
To sai mu karanta cikin littafin Zamakhshari, Al-Kashaf na Zamakhshari, a nan wurin ya ƙara bayyana mu me suka ƙara faɗa, wanda yake bayyana mu cewa haƙiƙa sun sauya daga zancen Allah.
Canza.
Ko a nan ma muna fahimta wagga magana da Allama ya kawo, Sheikh Nasir Makarim Shirazi hafizahullah.
Na'am.
Amma magangara cikin Kashaf, cikin littafin Ahlus Sunna, su gani su ƙara tantance abin da Yahuda suka yi, kuma su ga irin shi ne ya faru a cikin addinin Musulunci. Al-Kashaf.
Ma'ana gafata malam, a nan su za su iya fakewa, za su fake da wannan cewa duk abin da ba su so su yi sai su ce ai ya ta'azzara gare su.
Na'am.
Sannan kuma duk abin da kuma misali suka abin da su ce ai wannan daidai gwargwado kawai aka ce mu, idan haka ba za mu yi.
Ahsantum.
Misali in an ce su ba da zakka daidai miƙidari kaza, sai su ba da ɗaya ƙila su ce iya abin da kawai.
Su ce iya abin da suke iya.
Eh.
Kenan sun ba mutane mafaka su zanki yin abin da suka ga dama.
Ne, na'am.
Su zanki cewa yadda muka yi duk ai ya karɓa a wurin Allah.
Alhali shi saƙon ba haka suka ji ba daga Allah, sun ji daga Allah ba saɓanin haka ya suka canza.
Ba haka. Saƙunan ma dan babu lokaci makarantar da saƙunan da aka ba su a cikin saƙunan da maganganun da Allah subhanahu wataala ya ba su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma ba wai yana nufin ba abubuwan ba su iya su ne. Allah subhanahu wataala duk abubuwan da ya faɗa musu suna iya su.
Na'am. Mm, mm, mm.
Kamar yanzu misali sifofin annabi wanda zai zo na ƙarshen annabawa, Wani abu ne wanda su ce ba su iyawa?
Gashi ma Allah yana magana la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha.
Illa ma ataha.
Ko na'am.
Yanzu sifofi na ga muku, aka ce ga sifofin ƙarshen annabawa. Haka yake sifar shi. Idan ya zo to ku karɓe shi.
Na'am.
Yanzu ba wai Annabi Musa ba ne a matsayin annabinku wanda za ku riƙe na ƙarshe.
Na'am.
Shi ma annabi ne, ku yi imani da shi, amma wanda za ku karɓi risalar shi da saƙon shi ku zanki aikatawa kamar yadda yake faɗa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. To Allah gafarta malam, kafin mu je ga bayani akan shi yanda Zamakhshari ya kawo bayani akan wannan aya din, da yake lokacin tafiya hutu yayi, sai a yi mana afuwa, mun dawo hutu sai ya zama kun dora mana da bayani akan shi abin da tafsirin Kashaf ya zo mana da shi.
Na'am. Na'am, to insha Allah. Insha Allah.
Muna godiya sosai da wa'innan ma'alumat, muna godiya ƙwarai, Allah gafarta malam.
Insha Allah. Ashkuru lillah.
To masu kallon mu masu girma, da yake lokacin tafiya hutu yayi, za mu je hutu, idan mun dawo sai ya zama mun dora daga inda muka tsaya. Fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu, kuma za mu dora daga inda muka tsaya. To Allah gafarta malam, barkanku da dawowa daga hutu.
Barkanmu.
To malam, kuna so za ku yi mana bayani akan abin da ya shafi tafsirar Kashaf, abin da ya zo da shi dangane da ita wannan aya ɗin, sai ya zama lokacin tafiya hutun mu yayi.
Na'am.
To yanzu Allah gafarta malam, za mu so sai mu ji me tafsirar Kashaf ɗin ya zo da shi.
Na'am. Littafin Al-Kashaf, wanda ga bangon littafin, farin bango wanda muka ɗauko wanda mutane suna iya karanta rubutun da kyau. Al-Kashaf an haƙa'iƙi ghawamid at-tanzil wa uyun al-aqawil fi wujuh at-ta'wil.
Na'am. Na'am.
Haka aka arrafa littafin sosai kenan, yana bayyana haƙa'iƙ wasu gaskiya gaskiya wadda take ɓoye a cikin littafin, a wadda take a ɓoye a cikin littafin Allah subhanahu wata'ala, da kuma wadda take a cikin uyunul aqawil, wadda tana bayyana zantuttuka wanda suke idanun ma, ko mu ce bi za mu ce a fasara uyunul haƙiƙanin dai zantuttuka, uyunul aqawil fi wujuhi ta'wil, wanda duk huskokin fassara wadda ke da kwai shi zai zo maka da ita, kuma dan ya warware maka abin da yake ɓoye cikin littafin Allah subhanahu wata'ala, ko wanda ba a iya fahimta shi.
Na'am. Na'am. Haƙiƙa wacce take a ɓoye. Na'am. Kaman a ce misali idanun zantuka ko kuma da yake na'am, na'am. Na'am, na'am. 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 Na'am.
Wannan shine abin da suke son su nuna cikin ta'arifi wanda suka yi ga wannan littafi na Al-Kashaf, wanda ya rubuta shi Al'allama Jarullahi Abul Qasim Muhammad bin Umar, wanda aka fi sani da mi Az-Zamakhshari.
Na'am. Na'am. Na'am.
An haife shi hijira tana 467, ya rasu hijira tana 537, kamar da muke karanta a cikin wannan bango.
Na'am. Da takwas.
A ƙarshe dai, na'am, 338, kenan 538 haka ya rasu.
Na'am. Na'am.
Sannan juz'in da za mu karanta a cikin shine juz'i na 1.
Na'am. Na'am.
To a cikin wannan juz'i ɗin mai littafin Al-Kashaf wato Zamakhshari yake cewa thumma yuharrifunahu.
Na'am.
Dama yana ƙarƙashin bayanin afatatma'una an yu'minu lakum, gashi a saman a cikin wannan safaha, wannan shafi wanda muke karantawa gashi nan.
Kana fariqun.
To sai ya zo thumma yuharrifunahu, yake son yayi bayani kalma thumma yuharrifunahu.
Na'am.
Yake cewa kama harrafu sifata rasulillahi.
Na'am.
Daga cikin abin da suka harrafa, saƙon da aka ba su su waɗannan mutane guda 70, an ba su sifofi nawa na manzo sallallahu alaihi wa sallam wanda zai zo bayan Annabi Musa, bayan wucewar ma Annabi Isa.
Na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Kenan an ba su tayo hada sifofin ma Annabi Isa da kuma sifofin ma'aiki ƙarshe na ƙarshen zamani wanda yana da muhimmanci.
Na'am.
To amma me suka yi? Suka canza. Kamar yadda suka canza wa ayatul rajim, sun canza aya ta jifa, wanda idan mutane suka yi zina wanda suke masu aure ana jefe su.
Na'am.
Waƙila sai kawo zancen ƙila a nan wurin. Kenan an faɗa cewa kana qaumun minas sab'in al-mukhtarin. Alhali cewa mafi yawan mufassirai ma sun tai akan cewa mutanen dai su dai ne waɗannan mutanen kamar 70 ɗin nan wanda Annabi Musa ya zaɓa ya tafi da su.
Ya zaɓa zuwa miƙatin shi.
Ya ce amma nan ya zo da shi akan ƙila, tunda tana yawa su zan ba su ne ba. Amma dai almuhim malaman su ne waɗanda suke masana, wanda suna ganin sun san yanzu littafin Attaura, sai suka canza abin da suka canza.
Sami'u kalam Allah hina kallama Musa. Sun ji duk zancen da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi Musa. Sun ji a Bitur, a wurin dutsen Tur. Wa ma umira bihi wa nuhi. Sun ji kuma abin da aka umarni Annabi Musa, kuma sun ji abin da aka hane shi. Komi sun ji. Thumma qalu, amma mi suka ce? Sami'na Allahu, sami'na Allah yaqul. Mun ji Allah, mun ji Allah yaqul, yana cewa fi akhirihi, a ƙarshen maganar shi. Ma'ana duk bayan ya ba da saƙunan, ya zana ga abubuwan da ya zana, ya zana, ya zana, ya zana Allah subhanahu wata'ala ga Annabi Musa. To a ƙarshe sai wai sai suka ce sun ji abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Me ya faɗa? In istata'tum an taf'alu hadhihi al-ashya faf'alu. In kun ga kuna iya yin wannan duk abubuwan da na gai, to ku yi. Kun ga mun kawo maganar irin wadda Allama Sheikh Nasir Makarim Ash-Shirazi ya kawo, hafizahullah. Wa in shi'tum to fala taf'alu. Sai suka ƙara kuma abin da can bai da kawa ba. Fala ba'as. In kuna so kakku yi, babu wani laifi in kuna so.
Ya zama ba hani ne da umarni ba kenan.
Eh, ba wai kuma in ta'azzara ne ba. Nan ƙarin ma da ya kawo sai ya ƙara ma nuna irin laifin da su wa'annan mutane suka yi. Suna ganin kawai saƙon ba wai dole ba ne, ba tilasta ba ne. Ka ji fa gafata malam. Sai suka canza abin da suka canza. Wannan shine abin da muke fahimta a cikin littafin Al-Kashshaf na Zamakhshari.
Na'am.
To yanzu gafata malam, abin da muke so mu kawo irin wannan sifofin, shin akwai su a cikin zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ko ba komai bayan wucewar shi? Tunda magana da muke har cikin zamanin shi, amma ba mu san mu taɓo basu kan wannan fagen. Akwai waɗanda suna da alaƙa da Yahudawa, sun karɓi addinin Yahudawa, sun yi san addinin Yahudawa, ko kuma ko ba komai sun yarda da irin mu'amala ta Yahudawa. Ma'ana yadda Yahudawa suke mu'amala, yadda suke aika, suke mu'amala da littafin Allah, su ma sun koyi irin haka nan. Su sun ga kamar ma wata dama ce musulunci ya zo ya ba su don ya kai su ga ƙudura.
Tunda algafarta malam, wanda ya aje Imam Ali alaihi salam madinatu babu madinatu ilmin rasul, ya ɗauko Ka'abul Ahbar ya aje a majalisin shi, yake magana da addini.
Na'am. A wurin shi. Na'am.
Ai za a ce wannan ya fi karkata ga ilimin Yahudanci da abin da ya shafi ilimin da yake wurin manzon Allah da kuma addinin musulunci.
To wannan magana ta ku haka ne. Sai ka fahimci cewa irin yadda musulmi suka zanki mu'amala bayan wucewar ma'aiki, kamar sun yi bankwana da musulunci. Kamar dai haƙiƙanin abin da Allah subhanahu wataala ke faɗa a cikin suratul Hujurat. Gafata mana, muna iya leƙa suratul Hujurat, akwai wata aya mai muhimmanci wadda Allah subhanahu wataala ya faɗa. Yana cewa qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul iman fi qulubikum walamma yadkhulul iman fi qulubikum wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a inna Allah ghafurur rahim.
fi qulubi
Wannan magana Allah subhanahu wataala yana faɗarta ta zama darasi ga mutane, ga sahabbai musamman wanda suke wannan lokacin. Wasu jami'i na Larabawa sun zo sun ce, Larabawan ƙauye sun zo suna cewa su sun yi imani, amma Allah subhanahu wataala ya ce a ka ce musu ba su yi imani ba, suna iya cewa dai sun musulunta. To wannan magana da Allah subhanahu wataala ke faɗa yana son yi mamu nuni mutane suna iya zamo musulmi kawai amma ba muminai ba.
Tunda har yana cewa misali lamma, wanda wannan tana nufin in ta shiga fi'il mudari tana nufin cewa har yanzu dai tukunna
Walamma. Imanin nan bai shiga ba.
Yawwa, zai iya yiwa nan gaba misali fil mustaqbal, amma dai har yanzu maganar da ake imanin nan
Magana dai da ake yanzu kamar yadda Allah subhanahu wataala ke faɗa, imani dai bai shiga zukatanku ba. So sai malam wannan isharar da kuka yi basu kan ɓangaren nahau ko kuma hikima ta kalmomi wanda 'yan nahau masana lugha ta harshen Larabci suke bayyanawa. Irin wannan kalmomi idan suka zo kana fahimta cewa kenan haƙiƙa yanzu su ba muminai ba ne ba. Walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum.
Wa in tuti'u Allah, da dai za ku bi Allah subhanahu wata'ala, ku bi manzan Allah, wa rasulahu, la yalitkum min a'malikum shay'a. Wani abu daga cikin ayyukanku ba zai rage ba. Allah ba zai rage muku ba. To haka nan musulmi, gafata malam, bayan wucewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da sun zama suna aiki da wannan aya din, su zama su yi ƙoƙari imani shi zukatansu idan har bai shiga ba. Imanin nan kuma shiga shi shine ka sallama da duk abin da Allah subhanahu wataala ya ce gashi shine daidai. Abin da ma'aiki ya faɗa ka riƙe shi shine daidai. Amma in ka ce saki za ka yi, to kenan yanzu ka jira makomaka, ka ce Allah subhanahu wataala dole ya karɓa aikin da ka yi. Allah abin da ke so, in tuti Allah, kamar yadda ya faɗa cikin wannan aya, wa rasulahu, kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to aikin ku ba za a rage muku komai ba, yana nan. Kuma inna Allah ghafurur rahim. Allah mai gafara, lalle Allah mai gafara ne kuma mai rahama ne. To yanzu gafata malam, mu zo. Imam Hussein alaihi salam ya samu sahabbai sun yi watsi da irin wannan ayoyi, sun yi watsi da irin wasiyoyi wanda muka karanta, hadisai masu muhimmanci, masu inganci, wanda suka zo dukkanin cikin littattafai na musulmi, wanda a yau al'umman duniya suna jin mu, sun ji wannan ruwayo da muke karanta. Idan ma har ba su samu dama su buɗe littafi su karanta, yau gashi an buɗe an karanta musu.
Na malam, kamar misali yanzu wannan bayanin da kuka kawo, isharorin da kuka yi da aka karanta na ayoyi da suka nuna cewa ba wai wannan abubuwan da misali cewa Imam Hussein ya samu al'umman musulmai a wannan lokaci sun jirkita saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tafi akan wani abu daban wanda wannan ne ya sa Imam Hussein alaihi salam ya zama ya miƙe, yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya miƙe, kamar yadda shi ma da kanshi ya bayanin cewa ban fita ba domin girman kai ko domin fasadi ko kaza da kaza, na fita ne domin islahi ga al'umman kakana da sauransu.
Na'am. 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 Na'am.
To wannan bayanin da kuka yi malam yana nuna cewa shi wannan abin mutane kada su ya zama abin mamaki ga mutane su ce ya za a ce al'umma ya zama sun canza, misali ko da sahabbai ne, ga su misali sahabbai ne suna a ciki, amma gashi sun canza, kuma a ce su canza da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wasu tabi'a ce sun canza.
Na'am.
To wannan bayanin da kuka kawo yana nuna gashi ba wannan ne farau ba a cikin tafiya na addini.
Na'am.
Tunda gashi an samu Yahudawa su ma kuma sai da aka zaɓo ma aka ce waktara Musa, ya zama an zaɓo wa'innan mutanen 70 rajula, ya zama an zaɓo su an tafi da su miƙati, amma sai gashi kuma sun canza wannan saƙon na Allah subhanahu ta'ala wanda sun ji saƙon da kunnensu.
Mhm. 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 Mm.
To ina ga kuma wa'innan wa'inda su ma ba ma da kunnensu suka ji ba, amma dai sun ji su ma da kunnen suka ji, tunda manzo Allah ya faɗi masa a gaban su matsayin Imam Hussein, matsayin Imam Ali, matsayin Imam Hassan da Ahlul Bait alaihi salam. Ma'ana abin da malam za mu iya cewa kuka fita a nan shine cewa wannan abin mutane su canza daga saƙon addini ba wannan ne farko ba.
Mm. Ahsantum. Allah ya muku albarka, gafata malam.
Na'am. Assalamu alaikum. Afwan.
Wannan ishara da kuka yi sosai abin da muke son mu kai gare shi dama.
Na'am.
Don mu ɗauke ma musulmi mamakin da suke yi wai a ce bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ga abin da ya faru. Wanda har yasa wasu malamai wai ƙoƙari suke su lallaɓe abin da ya faru.
Na'am.
Wanda yin haka nan yana ɓoye haƙiƙanin abin da Allah subhanahu wata'ala yake son a fahimta. Allah ya saka malamanmu da alkhairi wanda suke ta ƙoƙari su nuna ma al'umma cewa ga irin saƙon da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bari, wanda ake ƙoƙarin a lulluɓe shi ko a karkare shi ma.
Alaihi wasallam.
Wannan magana ita ce. Zamanin annabawa da suka wuce irin haka ta faruwa. Kamar da makawo misali zamanin Annabi Musa alaihi salam. Yahuda sun yi irin wannan canje-canjen. Kenan kar mu zama muna mamakin wai sahabbai sun yi irin haka nan. Wasu malamai har suna nuna man a'a, sahabbai dukkansu yan aljanna ne, dukkansu wanda kai koyi da shi ka huta, dukkansu mutanen ƙwarai ne. Ka jefa malam. Dan irin haka bata faru ga sahabban Annabi Isa ko ga sahabban Annabi Musa, wanda suke malamai zaɓaɓɓi, wanda sai da ya zaɓe su, kamar da ko kai ishara kai shi magana aya waqtara Musa 70 rajulan limiqatina.
To malam.
Amma duk da zaɓin nan da ya yi suka zama su ne masu canzawa baya gare shi, baya ga abin da suka ji, kuma suka yi tunani a kai, sun san abin da suka ji amma suka canza. Ba wai hankalinsu ya gushe ba ne.
To kar mu yi mamaki idan haka ta faru a cikin addinin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, musamman tare da cewa ma'aiki ya ta nuna mu irin haka za ta faruwa, sai dai ta faɗa. Ba mu cewa na'am, saboda ma'aiki yana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, darajar shi da matsayin shi dole ya zama to hatta sahabban shi ma duk su zama 'yan aljanna. Matsayin manzon Allah daban, gafata malam, kuma ma matsayin Ahlul Bait alaihi salam daban, wanda suna kusa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ba mai inkarin shi. Amma kar ya zamanto shi dan ya yaudari hankalinmu, ya nuna mu cewa a tunda zamanin ma'aiki muke, to dami mu ba a ce ba mu da ke yanzu gaba ɗayan ma duk masu sabo tunda zamanin annabi muke, duk gaba ɗayan mu zama yan aljanna. In haka nan ne.
Malam, to duk da yake bahasi din misali kamar wani za mu iya cewa wannan bahasi ne yana da alaƙa da juna, ba za mu faɗaɗa ba ne ba, amma misali masu irin wannan da'awan kamar akwai karo a cikin magana ɗinsu cewa misali su ba za a yi misali dukkansu ko 'yan aljanna ne ko udul ne ko adalai ne da dai sauransu maganganu. Misali hadisin da yake a cikin Bukhari wanda yake nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ranar alkiyama za a bijiro mai da wasu mutane ta ɓangaren hagun shi, sai ya ce zuwa ina, sai a ce misali sai ya ce sahabban Ya ce na san su sun sani.
Wanda ya san su sun san shi. Yawa. Ƙwarai.
Sai ya ce zuwa ina, sai ya ce ya Allah ashabi, sai ya ce zuwa ina, ce wa'annan, sai a ce da su zuwa wuta. Sai ya ce ya Allah sahabbai na ne, sai a ce mai baka san abin da suka kirkira ba a bayanka.
Aikata ba.
Malam, wannan yana da alaka da wannan bahasin da kuke kawo na canzawa.
Sosai mana. Sosai.
Ma'ana tunda a cikin hadisin an nuna cewa baka san abin da suka aikata ba a bayanka, ba su gushe ba sai da suka canza suka koma akan abin da suke a kai na daga daga, kamar yadda aya take magana akan cewa misali afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Sai ya zama kuma ga wannan hadisin yana tabbatar da cewa manzon Allah ranar kiyama ya tabbatar cewa gashi din sun canza din, sun koma daga daga su din akan abin da suke a baya.
Sun canza. Wannan labari ne wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa masa habban shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mishi, wanda yana ganin kamar abin zai faru, Allah ya gwada mishi zai faru a ranar tashin kiyama. Wannan magana da kuka faɗa wanda sahihi ne cikin littafin Sahih Bukhari da sauran sahihu sita, musamman Sahih Bukhari wanda shine farkon littafi wanda ahli sunna sun yarda da shi. A cikin shi wannan magana ta zo, wanda idan lokaci ba da ma za mu ishara da wasu hadisai masu kama da irin wannan a cikin Sahih Bukhari. Dukan bahasin iri ɗaya ne, abu guda ne wanda muke son mu tabbatar da mu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam matsayin shi yana nan mai girma, wanda a wurin Allah subhanahu wa ta'ala babu mai matsayi irin shi. Amma ka a yaudar mutane, ka a yaudar mutane a ce sahabban shi ma suna da matsayi irin nashi ko su yan aljanna ne. A wannan ba gaskiya ba ne. Daga cikin dukkan su ba haka ne ba.
Dukkansu da ake
Akwai na ƙwarai, akwai na ƙwarai, sahabbai na ƙwarai irin su Jabir bin Abdullahi al-Ansari, irin su Abu Dharr, gasar suna da yawa. Ba wai dukkanin sahabbai ake nufi ba yan aljanna ne ko a ce dukkansu ba yan aljanna ba ne, a'a. Amma dai a ba su sunan yan aljanna yardaddi ne gaba ɗaya, Allah ya yarda su, wannan kuskure ne. Saboda haka nan ya sama mun kasa gane hakikanin wace jiha ce Allah subhanahu wataala yake son mu bi. Mu a yanzu duk mun ruɗe. Yau zaka ji wa'anda suna wa'azi suna cewa kaza ne shine daidai, sai ka ji ah, kuma ga wasu su ma suna yin haka nan. Amma da zaka komo kai ka zama mai karatu, mai hankali, mai tunani, idan suna magana suna kawo maka hakikanin abin da ya faru ko ba su kawo, kamar yadda da muke gafata malam, kana jin ga abin yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bar shi ko ba haka ne ba. Yanzu mu dawo mu tantance mu hidda na ƙwarai daga cikin na banza, wanda hakan ne hakikanin abin, kuma ba wai ana bacin su ba ne, a'a, muna son mu samu shari'a ne. To yanzu ka fata mana magangaro bahasin da muke son mu yi, tunda ba muna magana bisa kan bahasin adalatu sahaba ba.
Yawa, bahasi ne a mahallin shi.
Yawa, a mahallin shi.
Na'am.
Yanzu muna son mu yi ishara ne game cewa daga cikin sahabban nan wanda za mu tabbatar da haka idan mutane sun yi haƙuri suna bibiya mu cikin wannan bahasi da muke yi, su ga cewa lallai sahabbai wasu daga cikinsu ga irin ayyukan da suka yi, wanda yasa kamar irin Imam Hussein alaihi salam ya ga bai yiwuwa ya zanna yana kallon wannan abin yana faruwa, ya ga shirye yake yana iya ba da jinin shi, Jinin wasu daga cikin iyalan shi, jinin sahabban shi, iyalan shi fa, 'ya'yan shi duk ya bayar, sai waɗanda suka rage irin su Imam Zainul Abidin, saboda yana son wannan abin wanda ya canza kar ya ci gaba da canzawa. Kuma ko da ya ci gaba, wannan dai abin, wannan abin da ya faru na Ashura, rana Ashura a garin Karbala, ya zamanto bai ɓoye ba, ba a iya shahe shi ba. Kuma yadda ya ɗin haka ne yadda ya yi, ba zai iya ɓoyewa ba. Har yanzu ga ya kawo gare mu. Ko da malamai wasu suna ƙoƙarin su ce a ran nan ne kaza ya faru, ran nan ne akai kaza, ran nan ne akai kaza. Abin da ya faru ranar Ashura ya ɓoye, ƙara maɓullowa yake yi.
Bai ɓoye ba.
Don saboda shine hakikanin gaskiya. To yanzu gafata malam, daga cikin abin da ya faru wanda Imam Hussein alaihi salam ya kasa haƙuri akan shi, shine canza addini da aka zo aka yi.
Na'am.
Canza addini da aka yi.
Na'am, to malam, muna godiya sosai. Da yake lokacin tafiya hutu ya ga, kuma akwai bayanai sosai a tare da ku, wanda kuma za mu iya cewa kamar ma ba mu kai ga ma shiga abun sosai wato amma dai muna godiya sosai.
Sosai cikin abin da muke son mu da isarwa.
Allah gafarta malam da wa'innan gwalagwalan bayanai da suke zuwa daga gare ku. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Kuma za mu je hutu, idan mun dawo sai ya zama mun ɗora daga inda muka tsaya.
Insha Allah.
To masu kallonmu masu girma, da yake lokacin tafiya hutu yayi, za mu je hutu. Idan mun dawo sai ya zama mun ɗora daga inda muka tsaya. Fatan za ku ci gaba da bibiyan mu da kasancewa tare da mu. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sannan wannan lokaci ne naku na masu kallonmu masu girma. Idan akwai abin da ya shafi tambayoyi da sauransu, alagafarta malam yana nan, sai ya zama an bugu an yi tambaya. In kuma wani ƙarin mulahaza ne, ƙarin haske, to shi ma insha Allah malam yana sauraron ku, ko in ce mu muna sauraron ku. Sannan kuma baya ga haka akwai saƙunan ku, su ma za mu karanta daidai yanda yanayi ya bayar. To yanzu kafin dai in tafi ga saƙuna kai tsaye, lallai zan koma zuwa ga shi malam domin ya ci gaba da mana bayani. Yayin da muka samu mai kira sai ya zama mun dawo zuwa gare ku insha Allah, masu kallon mu masu girma. To Allah gafarta malam, barka da dawa daga hutu.
Barka mu gafata.
To malam, da yake kafin mu sami masu kira da kuma bibiyan abin da ya shafi saƙuna, za mu so malam ku ci gaba da mana bayani akan abin da ya shafi shi magana ɗin jirkicewan addini na wannan zamani, da kuma yadda Imam Hussein alaihi salam yake nuna cewa ko da nan shi ne zai bayar domin tabbata addinin kakan shi. To za mu so malam ku ci gaba da mana.
Yawa gafata malam, Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki mataki game da irin abin da ake jin tsoron ya faru irin na Yahudawa, saboda ba mamaki hakan yana iya faruwa, tunda Allah subhanahu wata'ala shi ya san mutane kuma shi ya san yadda suke da irin wannan karbuwa ga addini, ya suke karɓar shi.
Na'am.
Wasu za su karɓe shi da zuciya ɗaya, wasu kuma za su karɓe shi da zuciya biyu. To shi yasa idan wani abu ya zo musu za su iya canza irin masu wanda suka karɓe shi da zuciya biyu ɗin. To shine Allah subhanahu wata'ala.
To afwan malam, muna tare da mai kira akan layi.
Na'am.
Na'am, salamu alaikum Malam Sani Mu'azu, barka da zuwa.
Malam Muhammad, barka da safiya.
Sannu, fatan an tashi lafiya, ya juyayi?
Ya lamura, ya juyayi, ya haƙuri?
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya.
Allah ya ƙara mana haƙuri.
To ilahi ilahi wa rabbi ilahi.
Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya ƙara juriya.
To To Malam Sani Mu'azu, me za a ce akan shiri din?
Allah ya sa mu dace. Malam Muhammadu, to al'amari dai sai dai Allah kawai abin da za a ce dai. Al'umman nan da ya kamata su tausaya wa Annabi Muhammadu a halin da ya samu kansa a ciki, mu ce na rashin gata.
Na'am.
Dan dukkan mai gidan da zai bar gidansa a baya a ce an gagara samun wanda zai tallafi al'amarin gidansa, akwai abin damuwa.
Na'am.
Watannin nan, shekarun da malam yake yana fitar da kadiyoyi akan gidan manzon Allah. Ko su al'umma nan shaida ne akan cewar ya sauke nauyinsa wanda Allah ya dora masa.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am, muna jin ka.
Da mutane abin da ya faru a darussan Ashura, su kuma sun kama bakin su shiru, har yau suna ganin wani abu daban ma ake yi ba addini ba.
Na'am.
Amma su malaman da suke karantar da su sun san abin da ya faru kuma sun san abin da ake masu magana akai, amma su ba sa gane komai ne ko son zuciya ne, oho.
Na'am.
Amma abin da ya faru a makaranta irin ta Ashura, ya kamata a ce mutum ko ba komai da komai ya saurari menene ake magana, tunda akan gidan manzon Allah ake magana.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan abin da ya faru ya fi ƙarfin mutum ya rufe kunnensa ya ce bai ji ba ko bai sani ba, ko kuma in ya ji labari ya ce bai da ɓangare. Dole ya kasance yana da ɓangare a cikin abin da ya faru kawai.
Na'am.
Allah ya ba mu juriya, Allah ya ba mu istiqama, Allah ka saka mu gidan manzon Allah.
To ilahi. Muna
Allah ya rufe asiri, Allah ya kwato mana jagoran mu, Allah ya ba shi lafiya, ya ba shi kariya a duk inda yake.
To ilahi. Ilahi, muna godiya Malam Sani Ma'azu, muna godiya ƙwarai. Na'am. To gafarta malam, mun dawo zuwa gare ku.
Insha Allah. To muna cikin bayanin irin canjin da ya samu a cikin addini, wanda mun fara ishara cewa al'ummar musulmi ba su samu, mu ce sahabbai bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba su samu su ga suna iya canza addinin Allah subhanahu wata'ala ba ta hanyar canza lafazin shi ko su ƙara ko su rage, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi alƙawalin shi zai kare wannan addini. Idan muka duba kamar a cikin Suratul Hijr, ga littafin Allah subhanahu wata'ala gabanmu, cikin Suratul Hijr aya ta 9, Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka saukar da wannan ambatan, wannan littafin, wannan alqur'ani din, shine azzikr a nan wurin, wa inna lahu lahafizun, sannan kuma mu ne masu kare shi. Kaga a nan wurin kenan abin da Yahudawa su suka iya su yi cikin Attaura, irin su ɗauki kalmomi wasu su canza su ko su canza sifofi irin na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ƙarshen annabawan da zai zo, duk wannan ba za su iya su yi haka nan ba. Kamar a cikin Alƙur'ani ba za ka iya ɗauka sahabbai ba za su iya su yi haka nan ba. Allah subhanahu wa ta'ala da ikon shi ya tsare wannan littafi na Allah Ya ba wannan littafin kariya.
Ya ba shi wannan littafin kariya.
Sai dai abin da zai faru shine tunda sun ga ta ɓangaren canza littafin Allah ba za su iya ba, to bari su yi ƙoƙari su canza ɓangaren ma'anar shi. Shi yasa muke samun kamar idan muka koma cikin littattafanmu, muna iya karanta littafin Abu Shuhada Al-Husayn bin Ali. Wannan littafi nawa kenan? Ga bangon shi wanda za mu iya karanta abin da ke can wancan bangon wanda ya gabata, ba rubutun bai bayyana sosai ba. Abu Shuhada Al-Husayn bin Ali, wanda ya rubuta shi Abbas Mahmud Al-Aqad. Wanda ya ta haƙiƙin wannan littafin shine Muhammad Jasim As-Sa'idi. A cikin wannan littafin ya kawo wata ishara wadda abin da yake faruwa wanda yana girgiza duk wani mai imani, musamman shi Imam Hussein alaihi salam, shine abin da yake faruwa na canjin da suka ƙoƙari suka kawo wanda yake da babban haɗari. Shi ma sun kasa su iya taɓa littafin Allah subhanahu wataala, amma yanzu me za su yi? Bar su taɓa auliya, masoya Allah subhanahu wataala, su sa mutane su fahimce su da sunan maƙiya ne na Allah subhanahu wataala. Ɗaya daga cikin wanda za su sauya wannan kamannin nashi ga idanun mutane babu kamar Imam Ali. Sai abin ya faro ga Imam Ali. Ma'aiki dai ba su iya taɓa shi, shi ma sun ga ma'aiki yanzu ya riga ya wuce, sannan kuma sifofin da suka tabbata nashi suna ma cikin Alƙur'ani, irin su wa innaka la'ala khuluqin azim da sauransu. Wannan ba su iya taɓa su, suna cikin littafin Allah. Amma yanzu me za su yi? Bari su zo su taɓa hadisan ma da suka yi magana game da irin Imam Ali, ko kuma a ci gaba da sifanta shi sifa wadda ba ta da kyau ga idanun mutane, kamar ɗaya daga cikin irin kamar zagin Imam Ali alayhi salam, wanda su ne suka zanki ma zagi, amma wai yanzu ake sifanta mabiya Ahlul Bait wai suke zagi.
Imam Ali da cewa suna zagin
Suna zagin sahabbai. Ku duba ku gani, gashi nan hakika ce wadda take bayyane wadda za mu karanta. Ba wai in Shi'a ne masu zagin sahabbai ba, waɗannan wanda suke zagin sahabban su ne ke ƙoƙarin su nuna cewa 'yan Shi'a suna zagin sahabbai. Tun a wancan lokacin ga wanda suka ƙirƙiri wannan sunna ɗin bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Makaranta cikin wannan littafi.
Yana nan rubuce a cikin littattafan.
A cikin littattafansu. Suna zagin Imam Ali, suna ɓata sunan Imam Ali.
Wa iyaz billah.
Wa iyad billah, wannan mummunan aiki da suke tir da shi. Sannan kuma ma ba haka nan ba, duk masoyan Imam Ali suna ƙoƙarin su neme su, su lalabe su duk inda suke, su sa su tilas su ma sai sun zagi Imam Ali. Kaji kamar wani abin ga ina dalili da ke gare ku na zagi Imam Ali? Babu shi. Amma me za su yi? Za su Tursasa su da ƙarfi sai sun zagi Imam Ali. Su neme su da inda suke. Kuduba a cikin wannan littafi wanda za mu karanta a yanzu, shine Abu Shuhada na littafin Al-Aqad ɗin nan. 200 da shafi na 208. Me yake cewa? Fakanu yasubbuna aliyan alal manabir. Sun kasance suna zagin Imamu Ali akan mimbari. Kaji malami zai hawo yana huɗu ba, wai huɗu ba ce irin ta ma'aiki zai yi, amma kuma sai ya zagi Imamu Ali. Saboda mi? Ya nuna shi a wane ne? Shi a Ali Abi Sufyan ne. Wannan shi da abin da mutane ya kamata su fahimci shi ta wannan wurin. Wannan mutanen su ne wasu Imam Hussein alaihi salam ya fito domin ya nuna kuskurensu, amma wasu ake cewa wai su ne sahabban shi, su ne shi'ar shi. To Imam Ali alaihi salam ya kasance ana zagin shi a dukkanin mambarin da aka hau aka yi huɗu ba. Wa yan'atunahu bil kadhibi, suna cewa shi makaryaci ne. Wal muruq, su ce shi mai fasadi ne. Wal isyan, shi mai sabo ne. Wa kanu yataharruna ansarahu haythu kanu. Suna neman duk inda sahabbai da mataimakan Imamu Ali alaihi salam suke, duk inda suke suna neman su. Fa yaqharunahum ala sabbihi, sannan su tilasta su, su sa su tilas sai sun zagi Imamu Ali alaihi salam ala sabbihi wan nail minhu, ko su ya ga wata magana wadda ta ɓaci ce ga Imamu Ali. Kuma a ina suke? Bi mashhadin minan nas, wanda duk suka ga ya nuna shi sahabin Imamu Ali ne, shi haƙiƙanin shi ne na Imamu Ali, to za su kama shi, su tarsasa shi sai ya zagi Imamu Ali a bainar jama'a, a gaban mutane. Wa illa asabahum al anat, in kuma bai yi haka nan ba shi mutumin, ko kuma ba su yi haka nan ba su waɗannan mutanen, to wani abin ƙi zai shafe su, irin su yi musu wal azab, su yi musu azaba. Wa shuhiru fil aswaqi bis sulbi, zaga suna su kashe waɗannan mutanen ta hanyar tsire su a gaban mutane, a gaban mutane su tozartar da su. Wa shuhiru, su tozartar da su a cikin kasuwanni ta hanyar tsire su, wal hawan, da kuma wulaƙanta su. Wannan abin da ya zanki faruwa ne fa
ga mabiya Imam Ali da mabiya gidan annabta.
Mabiya gidan annabta bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda wannan hakika da muke mun fara kawo muku cikin littafin ɗariƙa ta imamiyya, hanyar imamiyya, amma za mu kawo a cikin littattafai na ɓangaren Ahlus sunna.
Kar ma mutum ya ce wannan
Wannan littafi ne wanda kamar an ƙirƙiri abin an faɗa ne, ba wai ya faru ba ne. Za mu gani. Sannan ma abin ya ci gaba, wannan mummunan sunna ɗin gata ta ci gaba cewa annaha sunnatun qad wajabat, sai ma aka wajabta wannan sunna ɗin na zagin Imam Ali da mabiyan shi, masoyan shi.
Na zagin Imam Ali Wannan zai zama Allah gafata malam, ya kasance a mulkin, ya fara daga mulkin Banu Umayya kenan za a ce.
Eh mana, ya fara tun lokacin da suka ga Imamu Ali alaihi salam mulki yana neman ya shigo hannun shi, khilafanci yana shigo hannun shi. Kuma da ya shigo hannun nashi, to gaba ɗaya yanzu suka sai wannan abin da yake faruwa makircin Muawiya ne don ya samu ya sa Imamu Ali alaihi salam ya rasa mabiya, ya rage mabiyan shi, don yana son shi ya hau bisa kan mulki, bisa kan khilafanci. A haka yayi ta ɓata sunan Imamu Ali, don lokacin Imamu Ali yana bisa kan khilafanci. To ɗaya daga cikin manya-manyan makircin da Muawiya ya tashi tsaye a kansu shine wannan, ya zanki zagin Imamu Ali alaihi salam, yana sa kuma a yi wannan zagin da aibata shi.
da aibata shi, da
To da balantana lokacin da ya hau.
Ba mutumin kirki ba ne, ba ma addini yake ba, bai ma sallah.
Ya nuna cewa ba ya sallah, ba mutumin ƙwarai ne, makaryaci ne, duk abin da ya faɗa ka koyar da shi. Ya nuna dai haka nan, musamman lokacin da ya samu kuma har ya hau ma masa ikon, ya ga cewa ya ci gaba da wannan mummunan sannan ita za ta sanya wannan khilafancin ya ci gaba a cikin zuriyar shi. Shi Mu'awiya haka ya ci gaba da yi. Shine yake nuna shi wannan mai littafi yake cewa annaha sunnatun qad wajabat wastaqarrat. Wannan sunna sai da ta tabbata aljil ba'da aljil, kowane karni bayan kowane karni wannan abin sai ya ci gaba da wanzuwa, bi ghairi amalin fi taghyir wa tabdil, ba tare da cewa ana kwaɗayin ma a samu a canza wannan canjin ba. Kawai babu mai jur'a Mai kuzarin ya ce bari ya zo ya kawo wannan canjin. Saboda abin har ya tabbata, kuma an sa tsoro cikin zukatan mutane, kuma wasu ma har ma sun fara yarda cewa lalle haka ne, Imamu Ali irin wannan sifofi da ake faɗa nashi ne.
Na'am.
Ya cancanci wannan sifofi ɗin.
Na'am.
Saboda mi? Saboda wasu daga cikin mutane, kun sani, busata ne, suna da sauƙin hankali. Da an ta nuna musu kaza za su karɓa, saboda ba su yi karatu ba. To sai zamanto a wancan lokacin wasu daga cikin mutanen sun ma fara yarda, sai da lokacin da aka kashe Imamu Ali ne aka ce musu ai yana sallah, yana cikin kiran sallah aka sare shi. Suke mamaki, Imamu Ali yana ma sallah ne? Wai abin tambaya yanzu, yana ma sallah ne? Da su a wurin su har sun ɗauka eh lalle bai sallah, ba addini yake yi ba. To irin wannan zahira, gafata mala, irin wannan abubuwan da ke faruwa yanzu, irin jika kamar Imam Hussein alayhi salam zai iya shiru yana kallon wannan abubuwan suna faruwa, musamman idan har ya samu mataimaka wanda su tashi su kama mishi, ka san babu shakka zai tashi. To wannan ɗaya daga cikin abubuwan da su sahabbai suke iya su yi, sun ga ba su iya taɓa littafin Allah. Allah subhanahu wataala ya tsare wannan littafin, kamar da magani a cikin faɗa tashi cikin suratul Hijr, bai taɓuwa.
Lallai gafarta malam, wannan irin sunna ta Mu'awiya zai zama kamar wata sunna ce ta azzalumai. Misali yadda suke nuna cewa duk wani azzalumi in ya tashi yaƙan bayin Allah yakan nuna cewa su ne 'yan ta'adda. Yanzu misali in muka kalli irin misali Jamhuriyar Musulunci ta Iran, yadda Amerika kullum take nuna cewa su 'yan ta'adda ne ga baki ɗayansu.
Na'am. Na'am, a lokacin.
Idan muka kalli Hezbollah, idan muka idan muka kalli idan muka kalli Hezbollah da suke zuwa suna ba rayukan al'umma kariya da jinanansu a ƙasashe, ba a taɓa jin sun kai ma wasu raunana hari ba haka nan.
Ba ma ba ma Iran kaɗai ma, kudu har musulmin gaba ɗaya an ɗauka 'yan ta'adda ne. Da taimako. Na'am. Ƙwarai kau.
To sukan nuna cewa ƙungiyar ta'addanci ce. Yanzu idan muka kalli misali irin abubuwan da wasu ƙasashen suke yi na ta'addancin kai tsaye, kamar abin da Saudiya take yi a Yemen da sauran ƙasashe na ta'addanci da Bahrain, amma ba a taɓa nuna su a matsayin 'yan ta'adda ba.
Shi wannan ba ta'addanci ba ne.
Wannan zai zama kamar wani sunna ne na azzalumai wanda su ne ke fasadi, amma kuma sai su nuna cewa su gyara ma suke, su ne musulhai ma suke gyara.
Sosai sosai. Kamar yadda gawata malam suna cewa azzalimi ya fi kowa son ka ce mai shi mai adalci ne.
Na'am.
Ya fi kowa son haka nan. So yake a ce duk abin da yake yi kawai adalci ne yake yi.
Mm. Ba su so a ba su so a nuna suna zalunci.
Yana son kalmar na ta adalci. A da ka ce zalunci yake, to yanzu zai ƙara yi, zai ci gaba da yi. To shi yasa su suke ƙoƙari su nuna su mutanen ƙwarai ne. Amma wanda suke na ƙwarai su nuna mutane ba mutanen ƙwarai ba ne ba, ga irin sifofinsu. Kaga wannan babbar sunna ce wadda ba ta da kyan haƙuri a kanta, ba yi wa a yi haƙuri a kanta.
Mm.
Saboda mi? Saboda idan aka ɗauka cewa yanzu mutanen da za su iya faɗa maka gaskiya ka ji, an maida maka su maƙaryata, to wajen wa za ka karɓi gaskiya?
Mm. Na'am.
An maida Imamu Ali shi maƙaryaci ne, to wajen wa za ka karɓi gaskiya?
Kuma ba ma addini, bai ma sallah, mutumin da bai sallah ba zai yiwu ka je wajejen shi ba a matsayin ka na mai son addini ka je ka ce kana buƙatan ka san wani abu daga gare shi.
Bai addini. To ka koyi wani abu. To daman da ake cewa Mu'awiya makiri ne, kaga ta inda yake ya fara makircin shi.
Na'am, na'am,
Babban makircin da ya fara na yaƙar addini, wannan abin da ya fara.
na'am, na'am. To Allah gafarta malam, muna godiya sosai. Da yake lokaci ya yi halin shi, a nan ne za mu zo ƙarshen wannan zama, sai kuma in Allah ya kai mu gobe sai ya zama mun ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya sosai, Allah gafarta malam, muna godiya ƙwarai.
Insha Allah. Insha Allah. Ashkuru lillah.
To masu kallon mu masu girma, da yake akwai matsala ɗin da ake ta fuskanta na shi abin da ya shafi gyara da ake yi na shi wannan dai frequency da wilaya suke a kai, har yanzu bai zama ya yi daidai ba, wanda na ga akwai saƙunan da wasu suke turowa cewa me yasa har yanzu ba su kamawa. To sai a ɗan yi mana afuwa, akwai gyara ne da ake ta yi da ɓangaren kira haka, ana ta kira ba a samu da sauransu. Duka muna neman afuwa, muna ƙara ba da haƙuri. Akwai gyara ne da ake ta yi na shi wannan frequency ɗin da wilaya suke, tunda da an koma sabo aka ga akwai matsaloli aka dawo wanda ake a kai. Don haka fatan muna neman afuwa, kuma fatan za a yi mana afuwa, kuma muna godiya da bibiyan mu da mutane suke ta yi yau da kullum. Muna godiya ƙwarai. A nan ne muka zo ƙarshen wannan zama, sai kuma goben Allah ya kai mu za mu ɗora insha Allah. A nan ne muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.